Bismillahirrahmanirrahim. Manal, babi na 166. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku, kai da kaga mami ka san ba ta da isasshen lafiya, dan ta rame ta yi duhu sosai. Ta san ko a sashin Abba Fatima ta kwana a ɗakinta take sallar asuba. Don haka kai tsaye sashin Ummu ta nufa ta baya. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, kuma za mu ɗora da ikon Allah. Har yanzu garin ana yab-yab saboda ruwan da aka kwana ana yi a daren jiya. Babu kowa a falon. Hatta su Inti na ɗakin su ba su fito ba don akwai sauran safiya. Kai tsaye sama ta haura. Ta samu ƙofar hanyar upstairs ɗinki saboda kar ma cikin yaran wani ya zo ya katse mata abin da ta yi niyyar yi. Falon sama ɗin ma shiru. Ta wani kyaɓe baki tana ƙarasowa gaban ɗakin Ummu ɗin ta yi knocking. Ummu na zaune na karatun Ƙur'ani, a zatanta ma a cikin su AA ne. Kai tsaye ta ce, "Shigo." Sallaman mami ta saka Ummu ɗagowa. Dan ta yi mamaki ƙwarai da gaske. Amma sai ta tura mamakin gefe, fuskarta da murmushi ta ce, "Oh, ai na zata ma a cikin yaran nan ne." Kawai mami ta ce mata tana kaiwa zaune a saman sofa. Ummu dai da yanayin mamin ya bata mamaki ta ajiye alƙur'aninta ta mai da hankali a kanta. Ce mata ta "Ina kwana?" Nan ma mami bata amsa ba, maimakon amsawar sai ce mata ta yi, "Magana na zo mu yi, Fatima." Ƙwarai da gaske sai da zuciyar Ummu ta harba. Amma sai ta ambaci sunan Allah, fuskarta da murmushi ta ce mata, "To, babu damuwa, ina jin ki momin yara." Sake ya mutse fuska mami ta dan ma ba ta son Ummu ta ɗauka da wasa ta zo. Cikin dakewa kuma kai tsaye ta ce mata, "Fatima, na zo ne na gaya miki ina buƙatar yara na su dawo hannuna." Ɗan jim Ummu tai, dan wallahi sai ta ji ta kasa fahimtar waɗannan yara. Zuwa can ta kalli mami da murmushi ta ce mata, "Ki yi haƙuri mami, wallahi ban fahimta ba, waɗannan yaran?" Wata dariyar iskanci mami ta yi a karo na farko. Tana ma Ummu wani kallon kin mun haukace ta ce mata, "Lallai Fatima, wato waɗannan yara. Akwai wasu yaran ne a hannunki nawa bayan su Fadil? Waɗannan ai jikokina zan kira su, ba yarana ba." Ta yi maganar tana nuna su Naufal da ke bacci a saman gadon Ummu. Kallon su Naufal ɗin ita ma Ummu ta yi na ɗan sakanni. Sai kuma ta yi murmushi tare da juyowa ta fuskanci mamin. Cikin nutsuwarta kuma fuskarta a sake kamar yadda take magana tun ɗazun ta ce ma mami, "Mami, me ke faruwa? Me kuke ɓoye min ke da abban yara?" Duk da mami bata san me abba ke ɓoye wa Ummu ɗin ba, don kawai ta ƙona ma Ummu zuciya sai ta kalle ta sheƙeƙe ta ce mata, "Wannan tsakanina da mijina ne, ya kuma tabbatar miki baki da hurumin shiga ciki tunda dai ya ɓoye miki. Yanzu ina miki maganar ‘ya'yana ne, Fadil, Fauzan, Ajwat. Ina son ki bani yarana. Duk abin da yake nasa a wajenki ki tattaro ki bani. Kin taɓa ɗaukar ciki, kin ɗanɗana haihuwa, kin san ciwo da zafin su. Ya kamata ki fahimci na miki ƙoƙari." Hawaye ne suka cika ma Ummu idanuwa, amma sai ta shanye su ta ma saki murmushi. Bata ce komai ba ta miƙe. A zaton mami Ummu za ta ɗauko mata abubuwan su e'e ne. Nan ta raka ta da harara. Amma mami sai ta buɗe ƙofar toilet ta shiga ta maida ta rufe. Mami ta zuba ma ƙofar bayin ido. Tun tana ƙirga sakanni har ta koma mintuna. Sai da Ummu ta ci ƙarfin minti 20 sannan ta fito. A mamakin mami wanka ma ta yo. Wani irin hassala da zafi zuciyarta ta shiga yi, cikin tsananin ɓacin rai ta kalli Ummu ta ce mata, "Fatima, amma dai kin san zan iya wulaƙanta ki da rayuwarki akan waɗannan 'ya'yan ko? To ina mai baki shawara da gargaɗi mai ƙarfi. Daga nan zuwa kwana 3 rak ina son dukiyar 'ya'yana da su ɗin su dawo hannuna. In ba haka ba ko menene ya biyo baya ki yi kuka da kanki." Ta miƙe ta fice tare da bugo ƙofa har sai da Ummu ta rintsa ido. Su Naufal ma suka farka daga bacci. Murmushi Ummu ta saki mai sanyi, zuciyarta na ambatan Allah. Daidai mami na fitowa a sashen Ummu Manal ke isowa. Cikin fushi take don ta taho kawo ma Ummu ƙarar AA ne ya ce ba zai je aiki ba. Nan ta kalli mami da ko ganinta babu lallai ta yi. Yadda take a fusace matuƙar bata mamaki. A karo na farko gabanta ya faɗi saboda abin da zuciyarta ta ayyana mata mamin ta je ƙilata ma Ummu.
Cikin sauri ta ƙarasa shigewa sashin. Da bibbiyu da bibbiyu ta dinga haɗa ƙafar bene har ta iso ƙofar ɗakin Ummu. Knocking ta yi. Nan Ummu ta bata izinin shiga duk da dai bata san wane ne ba. Ganin fuskar Ummu da murmushi tana magana da Snowfall ya saka Manal sauke ajiyar zuciya. Ummu ce ta ce, "Ni Fatima baby, lafiya irin wannan sauke ajiyar zuciya? Zo na in ji me ya faru." Ƙarasa Manal ta zauna kusa da Ummu ɗin ta rungume ta a shagwaɓe ta ce, "Babu komai Ummu, mafarkinki kawai ne." Sosai Ummu ta murmushi da shafa kan Manal ɗin ta ce mata, "Oh baby, mafarki ai ba gaskiya ba ne, kin yi addu'a dai ko?" Kai Manal ta jinjina mata sannan ta ce, "Ummu, I love you. Allah ya saka mu a aljanna mai ta ganin ki, ina ƙaunar ki Ummu." Hawaye ne suka ciko ma Ummu idanuwa sosai. Nan ta sa yatsa ta ɗauke su ba tare da ta bari Manal ɗin ta gani ba, sai ta sake rungume ta sosai a jikinta. "Allah ya miki albarka ‘yar Ummu, insha Allahu mu ‘yan aljanna ne, kin ji?" "Insha Allahu," Manal ta sake faɗa ita ma. Daidai nan AA ya knocking da sallama. Manal ta kalli ƙofar sai kuma ta kalli Ummu ta yi murmushi ta ce, "Ummu, bari na ɓoye, ki ce masa ban zo ba." Kai Ummu ta jinjina mata tana murmushi. Manal ta kalli Sinaful ta ce musu, "Duk wanda ya ce ma uncle ina nan zan fasa zuwa yawo da shi weekend, kun ji ni?" Kai suka jinjina mata ta tashi ta shige closet ta ɓuya. Ummu kuma ta ce wa AA ya shigo. Jallabiya ce a jikinsa ta kuma yi masa kyau tamkar Balaraban Sudan. Sai da ya bi ɗakin da kallo kafin ya zauna kusa da Ummu ya bata runguma ta gefe guda. Cike da ƙauna da kulawa ya ce, "Ummuna, I love you, ina kwana?" Murmushi Ummu ta kafin ta ce masa, "I love you too bebin Ummu, ka tashi lafiya ya baby na?" Ɗan jim AA ya kafin ya ce, "Ummu, lafiya lau, amma bata zo nan ba?" Ummu da ke danna dariya ta kalle shi ta ce masa, "Ta ce maka za ta zo nan ne?" Murmushi ya kana ya ce, "Aiki na ce ba zan je ba shine ta ce za ta je ta kai ƙarata wajen abbanta da Ummu. Na san kuma ba za ta je sashin Abba yanzu da sassafen nan ba. Amma na san me zan yi. Dama Kaduna zan koma yau, bari na je ne sauri na shirya kafin ta koma." "La la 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 la, Allah ya kama ka to." Manal ta faɗa tana fitowa baki a kumbure. Me Ummu za ta yi in ba dariya ba? Ee ma da ƙyar yake danna tashi dariyar. Dama da biyu ya faɗi zancen zuwa Kadunar. Dan yana jin ƙamshinta a ɗakin ya san ɓoyewa ta yi. Tashi ya fice yana mata gwalo ta bishi. Ummu da ke dariya ta yi murmushi ta ce musu, "Allah ya shirye ku." Sai kuma ta shiga sauke ajiyar zuciya. Dan ɗan shigowar tasu ga baki ɗaya sai ta ji nauyin da zuciyarta ke mata ya sauka gaba ɗaya. Wani farin ciki ya baibaye ta. Iko na ce Allah sarki Ummu. A yi duk yanda wani ya so ya ƙuntata maka, idan Allah bai amince ba sai ya yi ta banza. Mami tana a ɓangarenta tana zaman jiran ta ji an ce ga Ummu can ta faɗi jininta ya hau ko zuciyarta na neman bugawa. Amma shiru kake ji. Har ma yaran suka shigo suka gaishe ta. Manal da AA cikin shirin ofis. Kallo ɗaya AA mata ya san tana cikin damuwa. Amma saboda Manal sai ya shiru, ita kanta Manal ɗin ta fahimci hakan. Sai dai abin sai ya rabar mata gida biyu. Gashi dai ta ga Mami ta fito a sashen Ummu ɗazun cikin ɓacin rai da har yanzu shine a fuskarta. Ta shiga ɓangaren Ummu ɗin kuma ta samu Ummu ɗin cikin nutsuwarta kamar koyaushe. Me ke faruwa? Tana buƙatar ta yi magana da Arke. Haka ma na ji mutum da su suna gida. Su su babban yaya da yake ba fitar za su yi ba ma bata ga idanuwansu ba sai kusan 10. Haka masu Amira. Su Nuratu kam yanzu ko sashinta ba sa kallo. Abin da ma ya rikita mata lissafi ya hargitsa mata zuciya. Kusan 12 rana ta fito da shirin zuwa gidan Hajiya Turai kawai ta ga Nuratu da Sahiba sun nufi sashin Ummu. Kuma sun ganta don har haɗa ido ta yi da Sahiba, amma ta watsar da ita tamkar bata ganta ba. Da wannan ƙunar zuciyar ta shiga mota ta fita a gidan. Dama saboda zancensu za ta je gidan Hajiyan Turai. Ba ma ta san Nana na nan ba, har yanzu bata koma Kano ba. A Kaduna kuwa, abin da ya faru a gidan Daɗi ya saka baban Sagir shirya musu tafiya Kaduna domin yin jaje, har da Husna kuma.
Za kuma a batta a nan Kaduna ɗin kamar yadda Baba ya ba masa girɗin shawara. Ba haka ya so ba, amma ba zai iya jayayya da iyayensa ba. A yau da za su tafi ya ga uban kayan da ta haɗa, sai abin ya bashi mamaki. Don haka ya tambaye ta kayan duk na menene. Kasancewar ta gama shirya ma zuciyarta komai, sai ce masa tai akwai kayan da za ta ba ma ƙannenta ne da waɗanda ba ta sakawa yanzu saboda sun mata kaɗan. Don cikin ƙiba yake saka ta yanzu sosai. Gashi ya fito abinsa da ka ganta ka ga mai ciki. Abin ya sosa masa zuciya har ya kasa haƙuri ya ce, su ƙannensa kashi suka yi mata shi yasa ba za ta ba su ba? Shiru ta masa bata ce komai ba, shi ma bai sake magana ba. Sai da suka gama shiri ya ɗaukar mata kaya suka fito. Su kansu iyayen da suka ga kayan tafiyar tata sai da suka yi mamaki, amma babu wanda ya ce komai. Haka suka ɗauki hanyar Kaduna. Kasancewar tafiyar safiya suka yi don yau za su juyo sun iso da wuri. Dadi ya gaya ma Ammi zuwan nasu. Baiwar Allah haka ta zage ta haɗa musu abinci wadatacce ita da su Amra. Dan yanzu kam sun mai da sashin Ammi wajen zuwansu. Yau ma Dadi na cewa su je su taya Ammi girki za a yi baƙi har gyargyen fitowa suke. Dadi murmushi ya yi, ƙaunar Amina sake girmama a zuciyarsa. Gashi dai ta canza masa mugayen halayyar yaransa da kyawawan halinta. A sashin Hajiya Yaya aka sauke su, su ma baƙin kansu mamakin duniya ya cika su. Ganin tarbar da suka samu yau a sashin Hajiya Yaya. Matar da ta tsane su idan suka zo gidan ko gaisuwarsu da ƙyar take amsawa. Ga abinci an shirya musu na musamman. Dan can Ammi ta sa aka shirya abincin. Kai tsarin tarar tasu ma ita ce ta ce ma Dadi can ya kamata a sauke su don Hajiya Yaya ita ce babba. Dadi ya so ya dauje, dan ya san ƙiyayyar da Hajiya Yaya da Basariya ke ma danginsa saboda suna talakawa. Amma Ammi ta dage, sai kuma gashi alhamdulillahi Yaya ta ba ma kowa mamaki. Dan yau har da tsokanar Baba Sani mahaifin Sagir irin dai wasan ƙanin miji ɗin nan. An kuma gaisa cikin mutunta juna suka jajanta abin da ya faru, tare da yin addu'ar Allah ya kawo iyakar komai. Su ma dai yaran sun zo sun gaishe su cikin girmamawa da arziki. Abin da bai taɓa faruwa ba. Shi kanshi Sagir lamarin ya matuƙar girgiza shi. Dan a nan gidan ya zauna sanda yake karatu a ABU. Wallahi ko kallo bai ishi yaran gidan ba. A lokacin ba a auro Ammi ba. Abinci ma sai ya haɗa wata 3 bai ci na gidan ba. Dan in ba sashin Dadi ya je ba irin an kawo masa ɗin nan ya sa shi su ci tare ba, to ba shi da kwano a gidan. Ko kuma idan Yazid ne na gidan ne kullum zai samu ya ci tare da shi idan an kawo masa. Wani lokacin ma Hajiya Yaya ta ce ba za a kawo ba ya je can ya ci. Amma yau wai su ne suke zuwa gaida iyayensa da shi cikin girmamawa. Ganin Hajiya Basariya bata shigo ba har fin awa guda da zuwansu dan Dadi bai ma san har da Husna ba. Da haka ya aika Salima ya ce a gaya mata bata san an yi baƙi ba ne? Sharaf Walid ya ce, Dadi, ai har ma da Anti Husna fa. Hararsa Amma ta ya dukar da kansa ƙasa. Dadi da ke kallon komai ya jinjina kansa tare da faɗin, har da Husnar amma ta shige sashin uwarta bata nemi kowa ba? Cikin sauri Ammi ta ce masa, kai ko daɗin sa ai mata uzuri ta yi kewar gida. Watanni kusan 5 ai ba wasa ba. Shiru kawai Daɗi ya dan ya san Ammi ta faɗi hakan ne kawai don hana shi yin faɗa. A ɓangaren Hajiya Basariya kam ta san baƙi za su zo kam ƙwarai. Amma Daɗi bai gaya mata daga ina ba. Dan sai da safe ma da ta je gaishe shi ya sanar mata. Jin ‘yan uwansa ne yasa bata ɗauki abin da muhimmanci ba. Dama ta kanta take ta ɗauki damuwar duniya ta ɗora ma kanta akan wannan al'amarin. Har 500,000 yayanta ya bata amma ba su burge ta ba. Yo, wanda ya rasa miliyoyi me zai yi da wata 500,000? Ita dukiyarta kawai take son a dawo mata da ita. Idan ba haka ba wallahi ta gama shirin ta tsaf kotu za ta shiga da Yazid. Babu abin da ya dame ta da wani halin da yake ciki. Dan ita bata yadda ba wai saka shi a kai ba. Kawai da ya tattare musu dukiya don ta san ta uwarsa ma zai dawo da ita. Idan ba da gayya aka yi ba ta yaya za a ƙi taɓa na Asiya? Ka ita fa duk ma uwar uban da za a yi sai dai a yi ta sai ta kai Yazid kotu. In har nan da sati 2 dukiyarta bata dawo ba. Ko sakinta ne sai dai Daɗi ya yi.
Menene amfanin zama cikin talauci? Yo talauci mana. Yanzu shi Yazid ɗin bayan wani lokaci yana zagayewa ya sai da kadarorin Dadi, ba shikenan komai ya ƙare ba. Tunda Dadi ya tabbatar musu ya zuba kaso 9 na cikin kuɗin akawunt ɗinsa a siyan wani tsohon kamfani da zai gyara ya siyar. Kamar yadda yake yi a zuwansa Abujan nan. Kwata-kwata ya ce kuɗin da ke tare da shi ba su taka kara sun karya ba. Hatta abinci ya ce a fara tattalawa a gidan. Ai kuwa wannan alamomin talauci na tunkaro su ne ai a bayyane. Da haka ko da ta koma sashin ta sabgar gabanta ta ci gaba da yi. Sai da mai aiki ta gama haɗa breakfast ne ta fito a bedroom ɗinta. Sun zauna kenan za su yi breakfast ɗin ne Husna ta shigo tamkar wadda aka jeho. Da farko duk suka yi tsaye suna kallon ta kamar ba su san ta ba. Sai kuma autarsu da sauri ta ce, "La, Anti Husna, da gaske ke ce?" Faɗar hakan ya saka su miƙewa ga baki ɗaya suka yi kanta. Hajiya Basariya da ta suman zaune saboda ganin cikin jikin Husna ƙuru-ƙuru a cikin idanuwanta. Babu abin da zuciyarta ke mata sai lugudan daka. Tabbas magana ta girma. Husna ta ɗiya mafi soyuwa a zuciyarta ce ɗauke da cikin jinin Sani? Jinin talauci da fatara? Sagiru da ya zo ya raɓu da su a nan tamkar boyi-boyi? Tunaninta ya yi zurfi har bata farga ba Husna ta iso ta rungume ta tana kuka. Sai lokacin ne take dawowa a hayyacinta. Komai bata ce ba, ta yi shiru tana sauraron Husna ɗin. Tsawon mintuna 2 ta ture ta daga jikinta cikin ɓacin rai ta kalle ta ta ce mata, "Biyo ni." Ta nufi bedroom ɗin ɗakinta. Ba Husna kawai ba, hatta sauran yaran shiru suka suna bin ummin tasu da kallon mamaki. To me ke faruwa? A zatonsa ai sai ta fi su ma murnar ganin Anti Husna ɗin. Husna da hankalinta ya fi nasu tashi bayan Hajiya Bas. Husna da hankalinta ya fi nasu tashi bayan Hajiya Basariya ta bi cikin sassarfa. Tana shigowa ɗakin ta iso gabanta za ta tambaye ta me ke faruwa, kawai ta ji saukar zazzafan mari a fuskarta. Kafin Husna ta gama dawowa a
Ina masu cewa mun yi amfani da magungunan gyaran breast kala-kala amma duk ba mu dace ba. To ku share hawayenku. Mun zo muku da mai tula-tula na ruwa, sannan akwai na ƙwaya wato na haɗiya, duka kuma na gargajiya ne. Kar ku ji na ce ƙwaya ku yi tunanin na bature, a'a, namu ne na gargajiya. Saboda a ɓangaren magungunan gargajiya an samu ci gaba kala daban-daban. Mu ma yanzu muna iya sarrafa magungunanmu na gargajiya su zama cikin sauƙi wanda za ka iya haɗiya. Don haka mai tula-tula za ki iya siyan na ruwa ki sha abinki, za kuma ki iya siyan na ƙwaya ki dinga haɗiya cikin sauƙi. Saboda akwai wanda suke cewa suna son amfani da sabaya amma ba sa shan madara ko zuma. Don haka wannan mai tula-tulan ya zo da sauƙi kuma cikin sati 2 kacal za ki zo ki wa Hajiya Mira godiya. Kun san ba na kawo muku magungunan da ban yarda da ingancinsu ba, sai an gwada na tabbatar, domin ku mata a koda yaushe na Hajiya Mira ne. Ga masu buƙatar mai tula-tula na gyaran breast, sabon magani daga kamfanin Mirabi Herbs, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 08163923333, wato 081 63 92 33 33, ko kuma 08142800199, wato 081 42 80 0199, ko ka kira 07068558096, shi ne dai a Turanci 070 68 55 8096.